Jama'a Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na uku, kashi na 27. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta, muke kawo muku shi a channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum, Abba Efx. Jirgin na kamfanin RQ ya dire a birnin na Dubai cikin daular Larabawa, sannan hankali fasinjojin da ya ɗauko suka soma durowa. Ya dube ta cikin murmushin da ke bayyana ya san ta kan duniya da harkar bariki. Yaya kika ga garin Dubai? A tsorace take don har ga Allah ta yi nadamar biyo kuda su biyu tak, shaiɗan na ukunsu, kuma don wauta gari ya gari har wata uwa duniya. Ba da dai tanka ba sai da ta ga yayi drop na mota wanda ta dire su a wani tangamemen hotel na zuwan nan, nan za su yi masauki. A nan ne fa hankalinta ya fara tashi. Ta fito daga mota janye da akwatin kayanta, kai tsaye suka shiga cikin hotel ɗin. Ga alama ya saba mu'amala da hotel ɗin saboda yadda ta ga an tarbe su. Aka ba shi mabuɗin ɗakin da ya kama, suka nufi ɗakin mai lamba 55 can saman hawa na uku. Wata na'ura mai rage hanya zuwa sama, wato lift, suka hau ta miƙa su sama. Tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin ɗakin da ya tsaro a daular ta zarta tunaninta irin haka ba. Duk yadda ta za a fasalto haɗuwa da tsaruwa irin na ɗakin, to abin ya zarce nan, sai dai abin da ido ya iya gani. Gaban ɗaki nan shiga ki wanka. Kafin ki fito kuma na sa a kawo mana abinci kun. Bisa tilas ta shiga ban ɗakin wanda ya kusa hargitsa ta, banda ta ɗan tsinci guntayen turanci a makaranta da ba za ta iya amfani da ko kayan wutan da ke ban ɗakin ba. Ta yi wanka da sabulun ruwa mai kamshi ta fito, ba ta iske shi ba, ta buɗe akwatunanta ta sauya kayan jikinta. Ta nutsu ta ƙarewa ɗakin kallo kafin ta maida fuskarta ga TV ɗin da ke ta watso shirye-shiryen ƙasar Dubai. Ya shigo da ƙatuwar leda ya dire a gabanta. Ga 'yan kaya nan babu yawa, sai ki samu na sauyawa kafin mu koma gida. Ta dube shi cikin rarrabewa, ita da aka zo a yi kasuwanci ta samu abin da ta samu, yaushe za a buge da yi mata hidima tamkar wasu masoya. Ta dai kore komai daga ranta, ta yi mishi godiya, aka kawo musu abinci kusan kala biyar. Banda kar ta yi ƙarya da sai ta ci, bata taɓa ganin dangin abinci irin haka ba. Don haka abincin bai yi mata wani daɗi ba, kawai dai ta taɓa ne, ta dai ci kaɗan ta kora da lemo mai sanyi da daɗi. Sannan a hankali ya soma janta da hira, ta dai bi shi da iko a'a. Duk da ƙwarewar shi akan yaudarar mace ta sallama mishi ba tare da tsaiko ba, sai dai Sadiya ta ɗan yi mishi tauri. Ya matsu ya mallake ta saboda ta ɗauke shi da yawa, sai dai shi kanshi ya san ba zai fito fili ya bayyana mata manufar shi ta kawo ta Dubai ɗin ba, amma fa ba zai mai da ita gida ba sai ya cimma burin shi. Don haka ya soma lallaɓa ta, kasancewar ɗakin da suka kama ciki ne da falo, sai ya bata cikin shi kuma ya zauna a falon. Hakan da ta gani ya sa ta ɗan saki jiki, sai dai tunanin mijinta ya yi mata sallama, a wani hali Abdallah yake, a wani hali Afara da Muhammad da Sidija da Mustapha suke. Wannan shine tunanin da take ta zubawa. Tausayin mijinta da 'ya'yanta ya yi bala'in narkar mata da zuciya, sai ta ji hawaye na bin idonta, me ya jawo musu wannan masifar? Zuciyarta ta bata amsa kai tsaye da cewar uwar miji. Tabbas banda uwar mijin da bata samu kanta a wannan hali ba, har ta kwana kusa da mutumin da ba muharraminta ba. Kewar 'ya'yanta ta danne ta dame ta. Musamman ma Mustapha da aka raba su ba tare da an bar shi ya ji ɗuminta ba. Ta san yanzu duk inda yake ya fita hayyacin shi don ba wata kula zai samu ba. Amma duk da haka ta fi tausayin Muhammad saboda ta san shi da shagwaba, musamman akan abinci, yana da tsurfar son shinkafa ko taliya. Amma ta san yanzu tunda Abdallah ya soma samun abin duniya ba zai rasa shinkafa ko taliya ba.
Su kuwa Dija da Afra ba su da matsala, sai dai a yi musu ba da su na san sai a sa'a. Dan Talatu da wuya ta ɗaga musu ƙafa. Kai dole ma ta san abin yi a kan ɗiyanta, ko sau ɗaya a wata za ta riƙa ganin su. Ai zai fi a ce an raba su har abada da kewar 'ya'yanta da mijinta. Ta samu barci ya ɗauke ta. Sai mu ce asuba ta gari Sadiyan Abdallah ko Sadiyar guda a mutu wajen kwaɗayi. Kwas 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 ta fito cikin shiga ta alfarma a tamfaciyar Ingila mai kalar orange da tsanwa ta amshe ta sosai. An ta gayyara atamfar ta hanyar ɗinki. Takalmin ƙafarta mai tsinin duk duniya ne sosai tamkar tsinin yatsa. Fuskarta ta sha makeup sai walƙiya take yi. Ta saba jakarta a kafaɗa ta yafa wani siririn mayafi a kafaɗarta. Yana zaune yana kallon ta yana mamakinta akan rashin ɗa'a da gatsali. Tunda ta zo gidan shi bata taɓa ce mishi sannu da zuwa ba, bare ina kwana ko in zai fita a da lafiya ta haɗa su. Ta sa kai da nufin ficewa ba tare da ta sanar da shi ba. Har ta kai ƙofa ta juyo, auna manta idan an tashi makaranta zan wuce dinar abokin karatuna, ko da yake ai na gaya maka, ka san da batun. Da haka idan dare ya yi ka rufe gidan, akwai ki a wajena. Idan dai har zamana kike yi a gidan nan, ban yarda ba, makarantar ma na soke zuwanta idan har aure ya kawo ki nan gidan. Ta ce wannan shi ne ƙarya. A wannan gantalallen auren zan aje karatuna tab ɗin, wallahi ba zai yiwu ba. Ko tsiyar me auren zai bani? Ko me zai tsinana min da za a yi min sanadin barin karatuna? Ina ce canjin mota nake so in yi a biya gagara, sai karatun da da shi zan tsaya da ƙafafuna shine kake cika bakin in zaman ka nake yi, to ba zaman ka nake ba, zaman kaina nake, tunda ai ba izini na nema ba, faɗa maka ne ko ka yarda ko kar ka yarda tafiya zan yi. To ai shi kenan, ni ban ce ki bi abin da nake so bisa dole ba, a'a, sai dai ki sani ni ɗin ba sakaran namiji ba ne ba, kina da zaɓi guda biyu, ko ki yi ko bari, kamar yadda ni ma nake da zaɓin yin hukunci idan aka ƙi girmama maganata a matsayina namiji. Ta dube shi a sheƙe kafin ta ja tsaki. Su miji manya, kai mazan ƙwarai dai ba irin ka ba tsami gaye, idan na tafi meye za ka yi? Ya ce Allah ne mafi sani. Ta katse shi da cewa ina jiran kafin i dawo ka ɗauke gidan ka sauya mishi mazauni, kaga tafiyata. Kwas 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 tana takunta ta fice tana karairaya tamkar bishiyar maina. Ya bi ta da ido kafin ya yi kwafa tare da jan tsaki ya yi shirin shi tsaf ya wuce wajen sana'ar shi. Inda buɗi ya zo mishi gaba ɗaya, yanzu haka shago biyu gare shi wanda ake siyar da ƙwai ga kuma gidan kaji wanda kullum sai an ɗebo ƙwai sama da kiret 100. Har ya soma gina gida wanda burin shi na idan ya gano Sadiya ya maida ita can ba tare da inna ta sani ba, don bai sanar da kowa yana gini ba, haka ma ba zai sanar da kowa ƙudurin shi ba. Misalin 3 na rana ya dawo gidan a zaton shi zai iske Talatu ta dawo, amma sai ya iske bata dawo ba, kenan ta wuce wajen dina ɗin abokin karatun nata kamar yadda ta faɗa. Ya kira wani mutum mai aikin sakata ya ce ya sauya mishi wata, a take kuwa aka sauya ya datse gidan ya tafiyar shi abin shi. Lallai duk yadda mai gida yake mai gida ne, don wata ran zai yi hukunci a gidan shi, babu kuma wanda ya isa ya tada hukuncin. Ya yi sallama kusan sau uku kafin ta farga da sallamar saboda zuciyarta ta yi nisa a tunanin inda mafita take. Gabanta ya faɗi sau uku a jere ya yi murmushin mugunta kafin ya samu kujera a nutse. Ya aka yi da haƙuri kuma Abida, to Allah ya yi jin ƙai da rahama, rayuwa kenan. Duk yadda aka daɗe duniya ƙarshe dai a mutu. Ta dube shi ido cikin ido, me kake nufi da kalamanka? Tabbas sai yanzu na hasaso ma, kai ne ka ɗauke min ‘yata Yasmin. Mutumin da ka dace ka amsa tambayar ina Yasmin take, domin ko na tuno da kalamanka na cewa mun yi bankwana da Yasmin.
Sai gashi ka zo kana min gaisuwar mutuwarta saboda burinka ya cika na san ƙunsa min baƙin ciki. To amma ka sani sharrin nan zai juyo gare ka Zayyana. Ka yi sani ba zan taɓa barin ku zama lafiya ba. Ba zan taɓa barin ka bisa wannan duniyar ba. Ba zan taɓa bari ka yi nasara a kaina ba. Tunda ka kashe min Yasmin saboda cikar burinka, to ina mai tabbatar maka da wallahi sai ka bi bayan Yasmin. Sai dai magajin sarki ya ɓullo ta wani wajen ba dai daga gare ka ba. Ina mai yi maka albishir kai da samun sarauta har rayuwarka, sai dai sarautar ta shaka ko ta kasuwa. Amma ba dai ta mulki ba. Ya ce, Abidalla amarya ga Sarki Abdulrahman, wai me yasa ne ɗan talaka bai iya cin arziki ba? Me yasa ne alheri baya yi wa baƙin mutum kyau? A zatonki Abida za ki yaudare ni ki kwana lafiya, kin mance ko wace ce ke? To in ma kin mance bari na tuna miki, Abida ce diyar Abashe Baduku wanda ya haɗi zuciya ya mata saboda ƙarfin babu, wato talauci. Abida ce wacce ta rayu a wani gida mai kama da kufai, mai raga da zana da fallon kwano, da duk wanda zai wuce yana hango abin da ake yi. Abidan nan ce dai da na yi wa hanyar arziki ta samu waje ta miƙe ƙafa har ta mance wace ce ita. Abidar da ta yaudare ni, ta ha'ince ni, ta zalunce ni, ta cuce ni, ta munafunce ni saboda ta fi ni zarmewa da son sarautar. Sai dai kuma ki sani baki sa ki yi min haka ba Abida. Ko da a ce kuwa sharrin ku mata wai ko Iblis na tsoron shi, ni kuma sai nake ga ai duk yadda mace ta kai da ƙura a daka a komai, ai ba za a haɗa ta da namiji irina ba. Duk wata hanyar da za ki san ana bi da dama da ma wadda ilimin ki bai kawo miki ana bi don cikar buri ba, to ni na daɗe da saninta. Don haka ki je ki riƙe saboda gaba sai na cimma burina na samu sarauta. A mataki na uku na hau na farko wanda dama shine mai wahalar saura na biyu, wato ke da sarki tun da Yasmin ta kauce, don haka ina baki shawara guda ɗaya tak. Jero sunana a zuwan wanda yake zargi a ɓatan ‘yarki yana nufin nima in bankaɗo sirrin da za ki koma gidanku mai kama da kufai, sai dai inda za ki yarda sai in ce ki yi abin da na sa aka auro ki domin shi, wato in kawo miki magani ki cika min aiki kurin. Idan kika yi haka to za ki tsallake wancan siraɗin da ka iya mamayar ki matuƙar sunan Waziri ya fito a bakin sarki a cikin waɗanda ake zargi nan da kwana 2. Ki yi shawara zan dawo in ji abin da kika yanke. Ya miƙe ya baro ta a halin rarrabewa shin me gaskiyar ɓatan Yasmin. Abin da ya caɓewar ta kenan ta rasa a wani muhalli za ta aza ɓatan Yasmin. Shin tsakanin Waziri Zayyana da Falmata waɗanda kowanne kalaman shi ke nuni da shi ne sanadin ɓatan gudan jinin nata. Duk yadda aka juya da akwai haɗin baki tsakanin Falmata da Waziri Zayyana kafin su samu haɗin kan Mansura, ganin ita ce ta kusa da ita kuma ma ai bakinsu ya zo ɗaya. Tunda ita Falmata cewa ta yi ta san ba za a ga Mansura ba, ta yi nisan kiwo. Yayin da shi kuma Waziri ya ɗora da yi mata gaisuwa, kenan dai aikin gama ya riga da ya gama. Idan ku haka ne, Falmata da Waziri Zayyana sun tattaro wa kansu aikin da ba za su iya da shi ba, sai sun gwammace da ma ba su buɗe ido a bisa wannan duniyar ba, sai sun gwammace ba su yi mata abin da suka yi mata ba. Ya fa zama dole ta tashi tsaye ta nuna zafin ƙwanjinta a kansu, don haka ba zai yiwu ta zauna a tile a waje ɗaya ba, ba za ta nemi agaji ba, ai shi ma Allah ma cewa ya tashi in taimake ka, wanda kuma duk ya nemi taimakon Allah, to ba shakka Allah zai taimake shi. Don haka tashi tsaye za ta yi ta nuna Waziri Zayyana da Falmata ba su yi nasara a kanta ba, kuma ba za su yi ba wallahi bi ƙudrati. Ba za ta yarda da wannan abin ba. Misalin ƙarfe 12:30 na dare motar ta ta faka a ƙofar gidan. Ta dubi Jibrin, ina ga Jibrin ka je da motar tun da gashi dare ya yi, in ya soma da makaranta ya ce oke babu damuwa. Ya karɓi kiɗin ita kuma ta fito suka yi ban kwana. Jibrin ya ja mota ya yi gaba abin shi.
Ta zuge jakarta ta ɗauko ki da nufin buɗe gidan, sai ta yi arba da sabon sakata, ta yi sororo, wato abin da ɗin nan ya yi min kenan. Ta duba agogon hannunta, dare ya tsala, ta ja tsaki, me abin yi? Abin yi bai wuce ta kwankwasa ba don ta tabbatar Abdallah na ciki, ta kuma jan tsaki, baccin da dare ya yi da ba za ta tsaya ɓata lokacinta ba, sai ta wuce gida. To yanzu kuma idan ta je gida ta ce ina ta je a tsohon dare nan da har mai gida ya datse gidan shi. Hakan da ta hango ya sa ta jure doka ƙofar, sai dai bata ji alamar za a buɗe ba. Ta ƙara mai da hankalinta wajen dokawa da ƙarfi, amma shiru ta ji. Tsayin minti 15 tana abu ɗaya har ta soma siƙewa, ta jawo wayarta ta duba ko za ta ga lambar shi, sai dai babu don tuni ta yi deleting ɗin lambar tashi. Ta sake doka ƙofar amma shiru. Can maƙwabcinsu mijin Uwani ya buɗe gida ya fito ya ganta tana tsaye. Ya ce, "A lafiya dai?" Sai ta ji kunyar faɗa mishi abin da ya kai ta tsayin daren. Ta kwaso ina ta ce, "Wallahi na zo na iske ya rufe gidan." Ya ce, "A uwar gida, ina kika je ne haka kamar yanzu?" "Na je wata sabga ne." "Ok, to bari in kira shi a waya ko barci yake. Wayar za ta tashe shi." Ya koma cikin gidan shi ya ɗauko waya, bugu ɗaya wayar Abdallah ta shiga, ya kuma ɗaga alamar ba bacci yake ba. Ya ce wa Abdallah, "Da Allah buɗe wa uwar gidan nan, sai bugun gida take, kana ta sharar bacci. Taho ka buɗe mata." "Ayya Malam Lawan, ai bani gidan nima." "Haba Abdallah, ya za ka ce haka bayan da idona na ga shigar ka gidan bayan mun gama hira?" "Haka ne Malam Lawan, ina ciki, sai dai ina so ka duba agogo ka ga ƙarfe nawa. Shin wace macen arzikin ce za ta bar gidanta tun 8 na safe sai yanzu da ya saura ɗaya saura na dare za ta dawo? Ina so ka dubi gaskiya ka kuma dubi Allah. Shin idan kai aka yi wa haka me ya dace ka yi? Don haka ina roƙonka da ka koma gida ka yi kwanciyarka. Aure ai ba tsiya ba ne, ba kuma auren 'yan iska ne ba. Gida dai nawa ne, to a yau dai ba za ta kwana a ciki ba, ta tafi gidansu." Nan ya kashe wayarsa. Tabbas babu kyautuwa ga macen aure ta bar gidanta tun safe sai tsakiyar dare za ta dawo. Ya dube ta ya ce, "Ya haƙuri uwar gida, ya ce ba zai buɗe ba, amma ke ma ai baki kyauta ba gaskiya. Wace sabga ce da za a gama ta ba za a gama ta ido cikin ido ba?" Ta shiru don ai da kunya ta ce mashi daga wajen dinner ɗin abokin karatunta take. "Idan babu damuwa ki shigo wajen Uwani ki kwanta kafin gari ya waye." Ba don taso ba, don babu yadda za ta yi saboda ba sa ga maciji ita da Uwani, saboda suna gaisawa da Sadiya har ma sukan ziyarci juna a lokacin da suke tare. Uwani ta dube ta a sheke ta ce, "Ga kujera nan tirisita idan za ki iya." Bata sake bi ta kanta ba, ta wuce uwar ɗakin ta ta bar ta a nan tana cizon yatsa, domin ai wannan cin mutunci ne. Takaici 10 da 20. Ga dai takaicin Abdallah, ga wulakancin Uwani. Da ta san haka ne da bata baiwa Jibrin motar ta ya tafi da ita ba, da ko a cikin motar ta kwana kafin gari ya waye ta san na yi. Ba ta iya yin bacci ba saboda bakin ciki a ganin ta ma faɗa wace faɗa ma ba nata ba ne, ta ma za ta iya yin bacci? Ido biyar aka kira a salatu, Malam Lawan ya fita masallaci, a can suka haɗu da Abdallah. Bayan an gama sallah Lawan ya ɗora da bashi haƙuri da kuma saka ido a kan Talatu. Ya ce, "A gaskiya Malam Lawan, haƙuri na ya ƙare a kan yarinyar nan. Ni fa bisa dole nake zaune da ita. Idan ka ce in yi haƙuri, iyayenta ba za su san halin da nake ciki ba, amma idan na mayar musu da ita to za su farga da abin da ba su sani ba. Ban so ka bata wajen kwana ba, wallahi na so a ce ta koma wa iyayen nata a cikin daren, kaga sosai sai su tuhumi ‘yarsu idan ta je har ta yi dare haka. Don haka dole ma iyayenta su san abin da take ciki, don gaskiya ni ina cutuwa kuma na gaji." "Eh gaskiya ne, ni ma na yi mamaki. A ce macen aure ta kai har ƙarfe 1 na dare a waje, amma dai ni haƙurin nan shi zan ƙara baka. Ka san shi haƙuri darajojin shi yawa gare su.
Duk wanda ka ga ya ci ribar rayuwa, to wallahi haƙuri ya riƙe. Haka ma ka ga mutum cikin matsala ko rashin haƙuri ne ya ja mishi inda ka ga mutum a cikin matsala. Amma tabbas sai an zauna ko za a ga daidai, to Allah shi kyauta. Da haka suka yi sallama. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.